Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ji Hajiya cikin fara'a da sakin fuska ta amsa gaisuwa, tana tambayar Anisa ya kwanan baƙunta. A kunyace Anisa ta yi murmushi, kanta a sunkuye ta ce, "Ai ni ma na zama 'yar gida, babu baƙunta." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun je mu. A tare ne Fatima ta ce, "Wai Hajiya, na kammala kumallon tuntuni, nan za a kawo miki ko kuma a falo zaki karya?" Hajiya ta ce, "A'a, a nan zan karya, ki kawo min kunu ki haɗa min da plantain." Ta ce, "Yau kuma ba kunun gyaɗa na dama ba, kunun saman bita ne. Ko kuma ba a soya plantain ba." Hajiya ta ce, "Kai, kawo min duk abin da kika shirya." Fatima ta shirya wa Hajiya kalaci, ta kawo mata ɗaki, ta zuba mata kuma ta tura gaban ta zuba kunun kof tana fifitawa yadda Hajiya za ta yi daɗin sha. Cike da yabawa Hajiya ta ce, "Sannu da aiki, Allah ya yi miki albarka, Allah ya baku mazaje masu nagari." Suka yi shiru suna murmushi, amma sun amsa a zukatansu. A daidai lokacin da Aliyu ya shigo ya gaida Hajiya, su Fatima ma suka gaishe shi. Fatima ta ce, "Tuntuni na shirya kalaci, amma babu wanda ya fito yayi break." Ya ce, "Ai sai yanzu na yi wanka, na tsaya yin wani assignment ne saboda yau bani da lecture da safe, sai ƙarfe 3 na yamma zan shiga lecture. Ku tashi muyi break." Don ina shigowa falon ƙamshi ya fara yi min maraba. Fatima ta ce, "Sai dai mu shirya mu biya, amma wannan ba teburu ba yanzu za ta karya ba, sai ƙarfe 10 take karyawa." Aliyu ya ce, "Ai sai ta jira Yaya Mansur, don shi ma baya karya ba." Suka fita falo suka bar Anisa da Hajiya suna hira su kalaci suna tafi hira. Aliyu ya fara santi, "Fatima, wai na yi miki dariya?" Ta ce, "Na ga alama, sai na ga maka waigi." Ya ce, "Kina nufin wai santi nake yi? To bari mu ga. Yaya Mansur shi kuma me zai yi?" Fatima ta ce, "Ai baban yaya baya yin santi." Ya ce, "Ai ko ba yi a gaban ki ba, zai iya yi a bayan idonki, kina nan zaki ga ya daina yawon bin gidajen abinci." Fatima ta ce, "Ai yawon bin restaurant yake yi." Aliyu ya ce, "Eh, musamman ma wani ƙayataccen gidan abinci da ke kusa da bankin su, tunda kika tafi kusan kullum a can yake cin abinci." A dalilin zuwan da yake wajen cin abincin, wata bayarabiyar Ruƙayya ta liƙe mai manaja ta doki zuciyar Fatima. A ranar ta ajiye kofin kunun da ke hannunta. "Wace ce kuma Ruƙayya?" "Ita ce ɗiyar mamallakiyar wajen cin abincin, karatun digiri take a ɓangaren kawunta. Baki ga yadda take son Yaya Mansur ba?" Fatima ta yi dariya, yayi dariyar yaƙe, "Ashe dai bana Yaya Mansur ya faɗa tarkon soyayya." Aliyu ya ce, "Ai kin san Yaya Mansur ba zai tsaya wannan shirmen ba." Ta ce, "Kawai ba ma wani abu ne, da gaske take so ta kama ƙafa da mu ko ta tafi samun shiga wajen shi. Kin san yayan namu lamarin sai a hankali." Don kirkin Ruƙayya, tana da kirki, sai dai yakan da yake ba irin su yake so ba. Ta dube shi a nutse, wani irin yake so? Ina shirin bata amsa Mansur ya sallama ya shigo falon. Fatima ta ɗago da sauri ta kalle shi, sannan ta dubi ya Aliyu, "Kar dai a ce Yaya Mansur ya ji mu." Aliyu ya dube su, "To idan ya ji ai ba gulma muka yi ba. Don an ce lamarinsa sai a hankali, ai gaskiya aka faɗa." Ya dubi inda suka cin girmamawa. Fatima ta ɗan zame da kuda ta rusuna ta gaishe shi, ta gyara mai kujerar da zai zauna. Aliyu ma ya gaishe shi, ya ce wa lafiya lau, yau ba ka fita da wuri ba? Ya ce, "Lafiya, akwai meeting ɗin da za mu shiga, amma ba da wuri ba." Fatima ta yi maza ta janyo plate ta tsiya mai kunu saman bita, ta haɗa mai komai a cikin plate, ta ɗora cokali da fork ta tura gaban ya, hatta duster da zai goge hannu sai da ta ajiye mishi. Duk ya ji daɗin abin da ta yi masa, amma bai nuna haka a fuska ba. Tana shirin komawa ɗaki sai Hajiya ta fito falo, don haka ta koma kusa da Hajiya ta zauna suna hira. Mansur ya juya ya fuskanci Hajiya ya ce, "Ina baƙuwarki ta shiga ne?" Hajiya ta ce, "Tana can tana yi min gyaran ɗaki baya Ba yadda ban yi da ita ba, amma ta nace sai ta share min ɗaki. Suna cikin magana Anita fito ta durƙusa har ƙasa ta gaida Mansur, ta ja kujera ta zauna. Mansur ya dube ta yana murmushi, ke kuma baƙuwa haka za mu yi da ke, daga zuwa sai ki kama yin aiki, kar ki dakata Fatima domin ita 'yar gida ce. Anisa ta murmushi, ai ni ma na zama 'yar gida. Hajiya bai su ƙwarai, ke ma 'yar gida ce don su muke yi ki karatu a Kano. Mansur ya ce, yauwa Hajiya, shin wani tsari za a yi wajen kai Fatima makaranta ne? Ta ce, wannan tsari za a yi da ya wuce su dinga tafiya tare da Aliyu. Mansur ya ce ba lallai ne lokacin fitar su ya daidai ba, domin zai iya yiwuwa lokacin ɗaukar lakcar su ya sha bambam. Hajiya ta ce tunda haka ne, me zai hana ka dinga kai ta da kanka sannan ka wuce ofis? Ya ce duk wanda aka ɗora wa alhakin kai ta za a dinga samun akasi, kin san yanayin aiki ba cikakken lokaci, ina ganin gara na ɗauki matakin direba, ɗaukar mata direba. Yauwa shikenan, haka ma yayi daidai, Allah ya ba da sa'a, Allah ya maka jagora. Aliyu da Fatima suna jin su ba su san musu baki ba har suka gama. Daidaita yadda za su dinga kai Fatima makaranta suka ɗauko wata hira. Aliyu yana ta son tsokanar yayansa ya bai nuna wata alamar santi ba, sai ya ce su yaya da sai dai abin gidajen cin abinci tunda mu ma grade muka dawo. Mansur ya share shi kamar bai ji abin faɗa ba har ya kammala breakfast ɗinsa ya tashi ya tafi aiki. Da rana ma Fatima bata huta sai da ta shirya wa Ahmed abinci kimanin kala uku tana yin, Anis tana taya ta wasu ayyukan har suka kammala suka haɗa da yayi yawa yana hanya kafin ya iso. Tun sun kammala da komai misalin ƙarfe 3 ya iso, ko sashen su bai nufa ba ya wuce sashen Hajiya da Anisa ya fara yin tozali tana zaune gaban kwamfuta, Aliyu tana nazari, ita kuma Fatima tana yi wa Hajiya gyaran farce. Cike da murnar ganin Fatima ya ce don halak kin ƙi ambato, yanzu muka hirar da Hajiya kuma sai ga ka. Yayi murmushi, to ai sai ku bani abin da za ku bani tun da gani na iso. Bayan gama gaisuwa da Hajiya, Fatima ta shiga gaishe ta tambayar sa labarin Abuja. Anita rufe kwamfutar ta ƙaraso ta gaishe shi kanta a sunkuye ta wuce ɗaki. Ta ce ai kawo abinci ko sai ka huta? Ba tare da yunwa, sai dai ko kin sami min abin sha. Ta langaɓe kai, ya Ahmed, yini fa muka yi ni da Anisa muna shirya maka abinci, shine ka tsaya yi wani wuri ka ci a cikin ka. Ya ɗan zaro ido, gaske ku ne kuka shirya min? Yasa kika bar Anisa ta shiga kicin alhalin ko gama huce gajiya bata yi ba? Fatima tayi dariya ta nuna tana son ta koyi girki don na koya mata sai na yi laifi, kuma zancen gajiya ai nima ban huce gajiyar ba, amma daga zuwa baƙunta sai a barta tayi aikin wahala. Ta buɗe baki zata bashi amsa ya katse ta, shikenan tunda kun sha shirya abinci, amma ba yanzu ba sai da daddare, bari na je na ɗan watsa ruwa na huta. Da daddare duk suka hallara ana cin abinci banda Hajiya da take gefe tana sauraron rediyo, amma tana lura da yadda an ta kasa sakewa a cikin su, ta kasa cin abinci sai juya cokali take. Anisa, maza ɗebo abincin filas ki kawo min nan kusa da ni ne ki ci, don na ga alama Ahmad ba zai bar ki ki sake ba. Ahmad ya shiga kai yana dariya, Hajiya me na yi kuma? Ta ce haba, tunda ka zo yar mutane ka hana ta sakewa, ka dame ta da tambayoyi sai ka ce ɗan jarida. Aliyu ya sa baki, Hajiya ba ki san inda rana ta faɗi ba. Za ta faɗi ba kika sani ko idan ta fito daga Kano ta faɗi a Jos. Aka ƙyalƙyale da dariya. Ahmad ya gyara zama, oh daman gajiya haƙuri kuka yi, amma Anisa surukar ku ce, ba ku ga tunda ta zo take jin kunyar Hajiya da Yaya Mansur ba. Anisa ta yi maza ta rufe ido da tafin hannu don kunya, a zuciya tana cewa shin Ahmad wani irin mutum ne da baya jin kunyar Hajiyarsa? Tana shirin barin falon Ahmad ya sake cewa Hajiya ya ban ji kin ce komai ba. To me kake son na ce Ahmad da shiriritarka? Ya ce ina son ki sanya albarka shi idan da gaske kike, Allah ya sa alkhairi a cikin lamarin. Ya juya ga Mansur cikin murna, Yaya Mansur, kai fa idan na kawo Anisa a matsayin surukarka ka tayi ko kuwa? Kunya ta kama Anisa ta miƙe da sauri zata gudu, carab Ahmad ya cafke hannunta ya tsare ta da ido, dawo ki zauna, ba inda zaki, ba a gama.
Ba. Aliyu ya girgiza kai, wallahi Hajiya idan baki da gaske ba Ahmad zai kora miki baƙuwa ta daina zuwa Kano. Mansur yayi dariya, Hajiya mutumin nan fa nema suke su mai da ke wata kakarsu. To ya zan yi ba dai ku ne kuka sauraron su ba. Ahmad ya ce ba ki ji an ce barewa a daji da ɗanta take wasa ba. Fatima da ta yi shiru tana sauraron su ta ce gaskiya ne ya Ahmad, ni ma ina bayan ka. Mansur ya jefa mata wani kallo wanda bai ce ko mai ba. Ta yi maza ta yi lumshe ido ta buɗe su ta ci gaba da ya Ahmad, idan mun korewa Hajiya baƙuwa ai za mu iya binta mu dawo da ita Kano dindindin. Ahmad ya tafi ya dubi Mansur, to ka ji babban yaya, ni dai magoya baya, kai ma sai ka sa albarka kafin wancan matafiyin ya dawo. Mansur yayi murmushi ya ce to na ji, sakar mata hannu kar karya 'yar mutane. A daidai nan ta samu nasara ta fizge hannunta ta tafi da gudu cikin ɗaki. Hajiya ce wallahi Ahmad ka kiyaye ni akan yarinyar nan, haka kawai daga zuwan duk ka bi ka dami yarinyar. Ahmad ya sosa ƙeya, Hajiya meye laifi don na nuna ta a matsayin matar da nake son aure? Mansur yayi gyaran murya ya dawo da hankalin Ahmad gare shi cikin murya girma ya ce bana son abin da za a zo ana yin ƙaranta. Domin na san halinka da mai da kowa abokin zolayarka. Cikin nutsuwa Ahmad ya ce kun taɓa ganin na ga ku da wata matsiyar suruka tunda na furta ina nufin haka har cikin zuciyata, kuma na furta ne da kyakkyawan niyya. Hajiya ta ce to Allah ya tabbatar, Allah ya rubuta rabonka ce. Ya ce kar ki ji komai, insha Allahu ma rabona ce, tamkar an bana. Kin san bana da ƙwarin baki, tun na gabatarwa da Daddy buƙatata, amma ya ce na fara tuntuɓar ki, idan kin sanya albarka shi ma sai sanya. Tashi Hajiya cikin jin daɗi tace na yi murna ƙwarai kuma zan farin ciki idan wannan al'amari ya tabbatar da yake kafi ƴan uwanka wayo shi yasa kayi magana. Bari shi ma Nazir ya dawo mu ji daga wacce yake tafe, idan da gaske yake batun ƙawar Fatima a zo a shawo ta abin da ya kamata a yi, idan kuma ba da gaske yake ba ya dakata tun kafin tafiya tayi nisa. Aliyu ya ce Hajiya baki tuhumi babban yaya ba, shi ma fa akwai wadda take zawarcinsa, gari dai bana da duk an gwammace su a bar mana gidanmu. Hajiya ta harare ta kau da fuska kamar bata ji me ya ce ba. Ahmad ya ce kana nufin wannan ƴar mai abincin? Aliyu yayi dariya, kai yaya Ahmad ba ta dafa abinci take ba, mama ta ce mamallakiyar wannan ƙayataccen restaurant ɗin ƴar birni. Fatima da take zaune kusa da su tayi banza da su ta ƙi sa baki a hirar tasu, duk ake Hajiya tana lura da ita. Mansur yana gama cin abinci ya goge bakinsa da tissue ya kori lemon shayi na tattasai inibi ya miƙe daga tebur ɗin. Hajiya alamar wannan cafe taku ba rufewa za a yi ba, ni kama ina da wurin zuwa don haka sai na dawo. Ya dubi Hajiya ƙiri-ƙiri, Ahmad ya hana baƙuwar cin abinci. Fatima ta ɗan cire kai ta dubi ita fa wannan baturiyar bata cin abinci mai nauyi kuma ba kasafai take cin abincin dare ba. Ahmad duk da haka ba zai bar ta kwana da haka ba. Fatima daga da ta ga Mansur yayi shirin fita sai ta matsa kusa da Hajiya tana magana ƙasa-ƙasa. Hajiya ki tambayi mana yaya Mansur gobe za mu je gidan Anty Maryam mu gaishe ta. Hajiya ta yi dariya, ki tambaye shi mana ke da yayanki, kar ki sa an yi miki tsani daga zuwa duk abin da kike so kamata yayi ki dinga tambayar sa kai tsaye ba sai kin bi ta kan. Da ta ji Hajiya ta bata izinin tambaya sai ta bi shi a baya har ya fita daga falon sai mishi magana. Sai da ya juyo ya dube ta bai ce yaya akwai matsala ne? A sanye ta ce a'a, dama muna son zuwa gidan Anty Maryam ne a gobe domin mu gaishe ta. Ya ce ba damuwa, Allah ya kai mu goben, zan ga kafin ku tafi, idan kuma bana nan ku karɓi kuɗi a wajen Ahmad ku yi wa yaran ta tsaraba. Ba sake sauraron ta ba ya wuce tafiyar sai ya bar ta a wajen. Ta ɗan yi turus kafin daga bisani ta koma cikin falo a sanye. Washe gari bata tsaya bin ta kan Mansur ba, ta shaida wa Ahmad suna son zuwa gidan Anty Maryam, ya ce to su shirya da wuri ya kai su don akwai wani taron da zai je na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa jihar Kano. Ba su ɓata lokaci ba suka shirya cikin taƙaitaccen lokaci. Ahmad ya ɗebe su a hanya yana ta zolayar Anisa yana yaba kwalliyarta, duk ta kasa sakewa ta yi shiru, shi bai san ta yake da wannan lallausan kallon ba, ga wani irin mitaccen murmushi da yake yawan jefa ta da shi. Da ya ga ta sunkuyar da kai ta iya Yarda su haɗa ido sai ya koma kan Fatima yana tsokanar ta wai ta zama babbar yaya, don haka yana kamun ƙafa a wajenta. Fatima ta biye mai tana ta ƙara zuga shi, tana kafa mai wasu sharuɗɗa wai sai ya cika su kafin ta bashi Anisa. A nan ne Anisa ta fahimci lallai lallai da gaske yasa yake yawan zolayar su, saboda kasancewar su abokan wasa a al'adance, shiyasa Ahmad Babarbare ne su kuma Fulani. Tun kafin Fatima ta furta zancen tsaraba, Ahmad ya biya su Arabin su da ke titin Zoo Road rangazawa yaran Anty Maryam siyayya. Da suka isa gidan, Anty Maryam tayi ta kwarɓa Ahmad tana ina ka sa, ina ka ajiye, sai da aka cika abinci da kayan ciye sannan Anty Maryam ta kuma zauna. Barista, yau kai ne a gidan namu, hala ko mako aka yi? Ya shafa kai yana murmushi, wallahi Maman Jidda ina son zuwa mu gaisa, to kin san aikin namu babu sukuni, ina son zuwa ziyarci ziyarce, to bani da isasshen lokaci saboda yanzu ba kasafai nake shigowa Kano ba, nakan haɗa sati 2 ko 3 ban shigo ba. Tace haka ne, don haka sha'anin aiki ya gaba, Allah ya taimaka. Su Zahra suka gaishe shi, ya amsa yana tambayar school. Basu jima sosai ba yayi sallama da su zai tafi. Fatima tace Ahmad, ka bar shi, direban anty zai dawo da mu, idan kuma bai sai mu biyo motar haya mu dawo gida. Ya harare ta yana sosa kunne da makullin mota. Ban ce komai ba. Fatima tayi dariya don ta gano manufar hararar tashi. Fatima ta wuce cikin nishaɗi kasancewarta ta wuni tare da ƴan uwanta, tana son kasancewa yara, tana son irin mu'amalar su, bata gajiya ƙwaramniya, duk inda ta ga yaro sai ta tsaya ta yi ma wasa ko ta ɗauke shi. Duk wannan ya samo asali saboda ta tashi ita kaɗai a gaban Maman Halal. Nasu suka zagaye Anty Maryam tayi ta jaddado musu muhimmancin Hajiya da iyalinta a gare su, ƙara nusantar da Fatima hanyoyin da zata ci gaba da kyautata musu, ta kuma gargaɗe ta da nisanta duk wani abin da ta san zai ɓata musu rai. Ta ɗau dogon lokaci yi wa Fatima zazzafan nasiha game da karatu da fara ilimi kamar yadda kowa yake faɗawa yayin halayen Fatima, tayi fata da ɗorawa a haka kamar yadda kowa ya shaide ta. Anisa daɗi take ji yadda kowa buɗe baki sai ta ya faɗi kyawawan halayen ‘'yar uwarta, ba dai a faɗi wani abu ko ɓatanci game da Fatima ba. Ƙarfe 4:10 sai ga Ahmad ya iso. Shiga bai tsaya a harabar gida, ya tura mai gadin anty yayi musu magana. Gaba ɗaya Anty Maryam iyalinta suka yi musu rakiya. Anty ta ba da saƙo a kai wa Hajiya ne turaruka, gift da ƴan dai abinda ba a rasa ba. Ta dubi Ahmad tana godiya tsarabar da suka kawo wa barista. Mun gode ƙwarai da wannan ziyara, Allah ya bar zumunci. Fatima ta ajiye wa Abdulkarim autar Anty Maryam zata shaida shiga mota. To Abdul, baka da saƙo wajen Uncle Mansur? Yaro ya girgiza kai yana dariya. Wannan karon Anisa a gaba ta zauna don Ahmad ya kafe ba za su maida shi direba ba. Ya ɗan juya yana duban Fatima, amma fa Yaya Nazir ya sauka da misalin ƙarfe 3 na rana. Fatima ta dafa kai, kash, na san da wuri Yaya Nazir zai sauka da na tsaya na shirya abubuwan tarbar shi. Tana tayi tozali da Yaya Nazir don sun jima ko a waya basu gaisa ba. Ahmad kuwa yayi ta tsallake yana kwana-kwana yana bata hanyar titukan Kano suna biye ta nan fa can, wai duk don Anisa ta ga gari Kano. Duk inda suka biyo sai ya faɗa musu sunan titin da irin unguwannin da ya linƙaya da su. Basu sauka a gida ba sai misalin ƙarfe 6. Suna fitowa daga motar, Fatima ta ja hannun Anisa suka zarce sashen Mansur don su yi musu barka da zuwa. Ƙofar falo a rufe take har da key. Suka wuce falon Hajiya don Fatima tana tun yana can. Tana daga dawowa babu inda zai fita, yana falon Hajiya kuwa su uku ne har da Mansur suna lissafa wasu kuɗaɗe. Ya suka fara yi wa sannu daga gida, sannan Fatima cikin ɗauki ta ƙarasa kujerar da Mansur yake. Yaya Nazir, barka da sauka, ya ka baro mutanen Italin? Tayi murmushi, lau, suna gaishe ki da kyau. Anisa ta ƙaraso ta durƙusa tana gaishe shi. Yace Anisa, yaya mutanen Jos? Tun a airport labarin zuwan ki ya riske ni. Ta.
Fatan zaki mana kwana 2. Ta sunkuyar da kai, a'a, hutu mu ya ƙare, sai dai wani lokacin idan muka samu nasara. To madalla, ina fatan garin Kanon ta yi miki daɗi. Ta murmushi tana bashi amsa. Ahmad ya shiga tun kafin ya zauna ya cewa ya Nazir yayi kaga baƙuwar mu Anis ta tashi da sauri ta shiga ɗaki tun kafin ya bata kunya a gaban nasa. Fatima ta koma kiwon Hajiya ta fuskanci suna gama lissafin, tana faɗa masa saƙon gaisuwar su Anty ta bata kuma wata leda mai ɗauke da turarurrukan. Hajiya ta karɓa tana sanya albarka. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.